Baitul Izza, Baitul Izza, Baitul Izza.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أسعد النبيين وأشرف المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa a ci gaba da karatunmu na tafsirin Alkur'ani Karim daga wannan masallaci mai albarka. Yau muna kwana 20 a cikin watan Ramadana, shekara 1444 bayan hijirar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, wanda ya zo daidai da kwana 11 a cikin watan 4, shekara 2023. Muna cikin Suratul Bakara. Jiya idan ba manta ba mun karanta aya ta 62, za mu tashi akan ta 63. Bi Allah yake.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذ أخذنا ميثاقكم ورفعنا فوقكم الطور خذوا ما آتيناكم بقوة، خذوا ما آتيناكم بقوة واذكروا ما فيه لعلكم تتقون.
Allah subhanahu wa ta'ala har yanzu yana mana bayani akan irin abubuwa da ya faru a cikin Banu Isra'ila, abubuwa da suke aiwatar suka yi a cikin irin rayuwa da suka yi da Annabi Musa alaihi salam. Yakan tunawa Yahudawa mazaunan Madina, Banu Nadir da Banu Qainuqa da Banu Quraiza. Allah ke musu bayani, saboda duk lokacin da wasu magabatanka suka yi abu, kai kuma ka zo ka zauna akan wannan abin da suka yi, kai da su duka daidai. Shi yasa Allah ke musu bayani kamar su suka yi abin. Wa iz akhadna mithaqakum, ya Muhammad, tunawa wannan al'umma, ka faɗa musu ko kuma ku tuna ku Banu Isra'ila lokacin da muka karɓi alkawarin ku, wa rafa'na fawqakum tura, sai kun ki aiwatar da wannan alkawarin, sai da muka daga wannan babban duwatsu a kanku. Khudhu ma atainakum, muka ce ku riki abin da muka baku, bi quwwatin, da ƙarfi da gaskiya. Wazkuru ma fihi, ku tunatar, ku tuna, ku ambato, ku yi aiki da abin da ke cikin wannan littafin, la'allakum tattaquna, za ku zama masu tsoron Allah. Allah subhanahu wataala haka yake. Allah ya fara da bayani a cikin Suratul Araf: wa idh natakna al-jabala fawqahum ka'annahu dhullatun wa dhannu annahu waqi'un bihim khudhu ma atainakum biquwwatin wadhkuru ma fihi la'allakum tattaqun. Allah yake wa idh natakna al-jabala fawqahum, yayin da muka daga dutse a kansu, a kansu Banu Isra'ila kenan, lokacin da aka ba su littafin At-Taura suka ki aiki da shi, suka wasar da shi. Allah yake ko ne ku yi aiki da littafin da aka ba ku, ku riƙe shi da gaskiya, ko mu fadar da wannan dutsen a kanku mu kashe ku, mu halaka. To a lokacin da suka tsorata, sai suka fara takasan, sun suka fara aiki da abin da Allah ya subhanahu wa ta'ala ya nemi a wurinsu. Shine anan Allah yake lokacin da muka daga wannan dutse a kanku muka ce khudhu ma atainakum bi quwwa, ku riki wannan abin da ƙarfi. Menene riƙe littafi da ƙarfi? Shine mutum yayi aiki da shi. Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗa wa Annabi Musa alaihi salam: fa khudha bi quwwati wa'mur qaumaka ya'khudhu bi ahsaniha sa'urikum daral fasiqin. Wai fa khudha bi quwwa, ka riƙe wannan littafin At-Taura da kai, kare ya zama littafi ne a hannunka amma kai ma kana aiki da wani abu daban. Wannan khitab an yi wa Banu Isra'ila, amma wannan al'umma su ma sun shiga ciki. Bayan da zai yiwu a baka Qur'ani yana hannunka, amma ka ƙyale Qur'ani kuma kana aiki da wani abu daban. Qur'ani ya baka sare-saren aure, Sare-saren zamantakewa, sare-saren tarbiyya, sare-saren zanen suna, sare-saren kasuwanci, sare-saren abota, sare-saren zamantakewan gida, sare-saren bawa tarbiyya ya 'ya'yanka, sare-saren bin iyaye, wannan duka Qur'ani ya bayar. Kaga ba yadda zai yi kuma a ce kai da kana da Qur'ani da bayani, amma kuma abin da kake aiki da ba. Kaga baka riƙe littafi da ƙarfi ke ba kenan. To abin da Allah ke cewa a nan, abin da muka ba ku, ku riƙe shi da ƙarfi. Wazkuru ma fihi, ku tuna abin da ke ciki kuma ku yi aiki da shi. Kar ya zama baka tuna abin da ke cikin Alqur'ani, balle ma ka yi aiki da shi. Wazkuru ma fihi la'allakum tattaquna, kwa ji tsoron Allah subhanahu wataala. Me yake a gaba?
ثم توليتم من بعد ذلك فلولا فضل الله عليكم ورحمته لكنتم من الخاسرين.
Bayan sun riki Qur'anin, bayan sun riki Attaura da aka ba su, da suka ji tsoro suka fara riƙe yadda Allah subhanahu wataala ya so. Amma da aka sauke duwatsun aka ajiye, sai suka juye baya. Wani Isra'ila kenan. Thumma tawallaytum, Allah yake su kun sake juya baya, min ba'di zalika, bayan wannan abu da ya faru gare ku, bayan da aka daga wannan duwatsun a kanku, kuka ji tsoro kuka karɓa, da aka saukar sai kuka ƙyale. Thumma tawallaytum min ba'di zalika. Allah yake falaula fadlullahi alaikum, in ba don falalan Allah subhanahu wa ta'ala da Allah ya ni'imta muku ba, da Allah ya so ku da falalarsa ba, wa rahmatuhu, da kuma rahamarsa, Allah yake la kuntum min al-khasirina, da kun kasance kasararrun mutane, da ba a samu ma mutumin kirki a cikin ku ba. Ai wanzu masu kasararrun mutane ne, tun sun bijirewa Allah. Amma ai mutane akwai waɗanda suka bi Allah a cikinsu, kamar yadda jiya bayani ya gabata, ko ba haka? Akwai a cikinsu annabawa, akwai waliyai, akwai salihai. Kun gane ko? Dukkan karan da suka yi akwai nagartattu a cikinsu. Kun gane ko? To Allah yake abin da kuka yi a wannan lokacin, in ba don falalan Allah subhanahu wataala ba, Allah yake gaba ɗaya ku da kun yi hasara. Da Allah zai karɓi littafin ma a hannunku, ya karɓi manzancin, ya fitar da manzancin a hannunku, baya ma sake tura manzo daga cikinsu, tunda ba kwa cikinku, tunda ba kwa iltizami, ba kwa riƙe abin da Allah ya ba ku da kai. Kun gane ko? Mutane, duk lokacin da aka ba ku wani ni'ima, ni'iman Allah subhanahu wataala, ya kamata ku tuna wannan ni'ima. Mu al'umman Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, Allah ya ba mu gata. Ba wani al'umma da ya samu gata kamar mu. Allah ya yawaita maluma a cikin ku. Na duk wurin da ka motsa, face sai ka samu malamin da zai karantar da kai. Duk masallatayya da kaje, face sai ka samu malamin da yana wa'azi ko yana karantarwa, alal akal ko yana ba da sallah. Kun gane ko? Wannan babban nima ne. Na babban nima ne ya kamata muna lura da shi, kuma muna la'akari da shi, kuma muna tuna irin wannan ni'iman inda ya kubce a hannunmu, da mun yi nesa da littafin Alkur'ani, da mun yi nesa da waɗanda za su tunatar da mu Allah ya ke, Annabi ya ke. Ba wani ni'iman da ya kai ka kwana ka tashi ka zo a ce maka ga saƙon irin abin da Allah ke so a wurinka, a bayyana shi, a fassara shi, ka ji a yaren da kake fahimta. Babu ni'iman da ya fi wannan. Ka samu waɗanda za su kulla tsakaninka da Allah subhanahu wa ta'ala, za ka ji bayanin Allah kamar a yarenka aka saka, kai ba ka jin larabci. Inda baka samu malaman da za su fassara maka ba, da baka ji abin da Allah yake faɗa ba. Kaga wannan babban imani, ya kamata ka gode, ya kamata ka kusa da malum, kusa da maluman su fassara muku abin da Allah ke buƙata a wurin, su fassara muku sirrin Alkur'ani, sirrin hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, sirrin maganganu da ya ƙunshi cikin littattafan magabata. Kun gane ko? Allah yake la kuntum minal khasirin, da kun kasance hasararru, amma Allah saboda falalarsa Allah ya samar da ku, an samar da wasu ban sama hasararrun mutane ba. Me Allah ya gaba?
ولقد علمتم الذين اعتدوا منكم في السبت فقلنا لهم كونوا قردة خاسئين.
Allah ya ce walaqad alimtum alladhina i'tadaw minkum fi sabt, ai San waɗanda suka yi ta'addanci, suka ƙetare iyakan Allah subhanahu wataala ranar Asabar. Dokar da aka ake ranar Asabar, sun ki iltizami, sun ki bin umarnin Allah, sun yi wa Allah wayo. Ai kun ji abin da ya same su. Alimtum alladhina a'tadaw minkum fi sabti fa qulna lahum, muka ce musu, kunu, ku kasance, qiradatan, birrai, khasi'ina, kaskantattu. Abin da ya same su, wasu mutane ne da suke rayuwa a Iliya, wani gari ana ce masa Ila ko Iliya. Wannan garin yana gaban teku ne. Suna waɗannan mutane masu kama kifi, kama kifi shine sana'arsu. Sai Allah ya ba su dokan cewa su daina kama kifi ranar Asabar, saboda ranar Asabar ranar bautarsu. Kowane rana suna kama kifi, amma ban da ranar Asabar. Wannan ranar ku bar shi, ku je masallatayya a ta fassara muku Alkur'ani, littafin Attaura, ku ji, ku yi ta sallah, ku yi ta bautar Allah. Wannan ranar ku daina kama kifi. Allah ya ajiye musu wannan doka. Sai Allah ya jarrabe su. Bayan Allah ya ajiye musu ranar Asabar, sai Allah ya so ya jarrabi imaninsu, saboda bayan da za ka yi in kace kai imani ba a jarrabe ka ba, a barka haka. A hasiban nasu an yutraku an yaqulu amanna wa hum la yuftanuna wa laqad fatanna alladhina min qablihim fala ya'lamanna Allahu alladhina sadaqu wa la ya'lamanna al-kadhibina. Allah ya ce, shin mutane sun zaci za a sake su haka saboda sun ce sun yi imani, kawai a ƙyale su haka? An yaqulu amanna, saboda sun ce sun yi imani, wa hum la yuftanuna, ba a jarraban su. Ai Allah yake, wa laqad fatanna alladhina min qablihim, ai waɗanda suka gabace su ma mun jarrabe su. A nan ne za a yi tankade da raye-raya. Fala ya'lamanna Allahu alladhina sadaqu wa la ya'lamanna al-kadhibina. A nan ne Allah subhanahu wata'ala zai bambanta tsakanin waɗanda sun yi imanin gaskiya da waɗanda sun yi imanin ƙarya. To Allah ya tashi jarrabar su, yake ranar Asabar ku daina kamun kifi. Sai ranar Asabar din aka yawaita kifi a teku. Wannan jarabta ne, kun gane? Na jarabta aka yi musu. Kamar sahabban manzon sallallahu alaihi wasallam, lokacin da suka yi harami, Allah yake ku daina farauta. Abinda sai ka je daji zaka farauto, sai gashi kana ganin shi ba a gargan gidanka. Allah na so ya jarrabe ka ne, kun gane ko? To duk mutumin da in yake ya bar wani abu saboda Allah, dole sai Allah ya jarrabe shi, kun gane? In kace kai ba za ka aikata zina ba, sai ka ga mata su suke neman nomban ka, suke gidanka. Allah na so ya jarrabe ka ne. Rashin samu ne ya sa, ko kuma a'a, in ka samu ba za ka bari ba? Abinda Allah na so gani kenan. In ka ce ba za ka ci haramun ba, sai ka ga kasuwancin sun dakule, hanyar haramun kaɗai ne Allah zai buɗe maka. Za ka bar shi saboda Allah, ko za ka ɗan karkata ka ce bari a ci, daga baya an tuba? Kun gane ko? To wai da mutane abin da aka yi musu kenan. Ranar Asabar sai aka yawaita kifi. Kifi da da sai an ji an sa tarko, tarko yake kama kifin. Sai ranar Asabar din amma kifi ko a hannu ko a kwano ma za ka zo ka diba kifin a cikin wannan teku. Allah na son jarabarsu. Allah na son ganin kamar shin za su bi Allah ko ba za su bi Allah ba. Da aka yi haka sai suka yi ma Allah wayo. Asabar aka hana su farauta, a farautan kifi ko, sai suka zo ranar Juma'a sun sa tarko ko ina. Ranar Asabar ba sa kamawa. Ranar Asabar ne in kifayen suka fita da yawa, sai tarko ya kama musu, amma ba za su cire ranar Asabar ba sai ranar Lahadi. Waye da suka yi ba Allah kenan. Ai ba su kama kifi ranar Asabar ba, tun da ranar Juma'a suka zo suka kafa tarkon nasu. Ranar Asabar idan kifayen suka fita, tarko ya kama. Ranar Lahadi su zo su cire kifayen. Irin wayon da suka yi ma Allah kenan. Hila na Bani Isra'ila. Mun gane ko? To ai addinin Musulunci ba a yi masa hila. In za ka bi Allah, ka bi Allah. In za ka kankare kuma, ka kankare, ka bar bin Allah. To da Allah ya tashi azabtar da su, shi ma Allah ya sa ya yi musu Sakayya irin abin da suka yi. Ka san ai idan aka mayar da su jaki ko aka mayar da su kuraye, ai an mayar da su dabba, ko ba haka? Sai aka mayar da su ba dabba ba, ba mutum ba, su ne birrai. Da Allah ya tashi azabtar da su, sai Allah ya mayar da su birrai. Su ga shi da kafa, ga hannu, kuma ga da wusiya. Mun gane ko? Allah subhanahu wata'ala ya saka musu aljaza'u min jinsil amal, yadda suka yi Allah ya saka musu. Kun gane ko? Sai Allah ya mai da su birrai. Kunu qiradatan khasi'ina, muka ce ku zama birrai kaskantattu. Kun gane ko? Anan Allah subhanahu wata'ala ya faɗaɗa wannan bayanin cikin suratul A'raf: was'alhum 'anil qaryati allati kanat hadirat al-bahr idh ya'duna fi as-sabt idh ta'tihim hitanuhum yawma sabtihim shur'an wa yawma la yasbituna la ta'tihim kadhalika nabluhum bima kanu yafsukun. Wa idh qalat ummatun minhum lima ta'izuna qauman Allahu muhlikuhum aw mu'adhibuhum 'adaban shadida qalu ma'dhiratan ila rabbikum wa la'allahum yattaqun. Falamma nasu ma dhukiru bihi anjayna alladhina yanhauna 'anil su' wa akhadna alladhina zalamu bi'adhabin ba'is bima kanu yafsukun. Falamma ataw anhu qulna lahum kunu qiradatan khasi'ina. Kun gane ko? Abin da aka yi musu kenan. Allah ya ce was'alhum 'anil qaryati allati kanat hadirat al-bahr, ka tambaye su, su banu Isra'ila, akwai cikin littafin suna sane da wannan bayani. Mutanen da suke rayuwa a gaban teku, wuri dab da teku suna rayuwa. Ittatihim hitanuhum yawm was'alhum 'anil qaryati allati kanat hadirat al-bahr idh ya'duna fi as-sabt ittatihim hitanuhum yawma sabt wa yawma la yasbituna la ta'tihim. Da aka hana su kamun kifi ranar Asabar, sai ka ga kifin suna yawaita a ciki. Ranar da ba Asabar ba kifi baya zuwa. Kadhalika nabluhum bima kanu yafsukun. Kun gane ko? Falamma nasu ma zikiru bihi anjayna alladhina yanhauna 'anis su. A can ba a ce sun ƙetare iyaka ba. Kun gane ko? A nan aka ce sun ƙetare iyaka, sun ki bin umarnin Allah subhanahu wa ta'ala. Kun gane ko? Sai Allah subhanahu wa ta'ala ya saka musu lokacin da suka zo suka sa wannan tarkon, suka cire ranar Lahadi. Falamma atau amma nuhu anhu kunna lahum kunu qiradatan khasi'ina. Lokacin da suka ƙetare iyakan Allah subhanahu wa ta'ala, sai muka ce ku zama birrai wanda yake kasanta. Me Allah yake a gaba na?
فجعلناها نكالا لما بين يديها وما خلفها وموعظة للمتقين.
Faja'alnaha, sai muka yi wannan hukuma, wannan azaba da muka yi musu na mayar da su birrai, nakalan lima baina yadayha. Nakalan, maluman tafsiri sun yi ma'ana guda. Wasu suka ce nakalan ibrata, ya zama abin wa'azantuwa. Idan waɗannan suka zama birrai, waɗanda za su zo nan gaba su yi takasansa da saba wa umarnin Allah subhanahu wataala, saboda su ma kar wannan abu ya same su. Shine nakala ibra, shine nakal. Wasu suka ce a nakal ai ukuba ne, saboda ai abin da ma zai taimaka maka ka fahimci nakal ukuba ne, ka je su suratul Ma'ida: wasariqu wasariqatu faqta'u aydiyahuma nakalan bima kasaba, jaza'an bima kasaba nakalan min Allah. Ku gane ko? Wasariqu wasariqatu, namiji wanda yake barawo da mace barauniya, idan aka kama su, Allah yake a yanke hannun nasu. Idan mutum ya yi sata, satan ya tabbata wani waje aka ajiye abin ya je sata, wannan abin da ya sata kuma ya kai rubu dinar. Kun gane ko? Abin da bai kai rubu dinar ba, ba a yanke hannu. Kun gane ko? Ya kai rubu dinar, to rubu dinar in ya kai sai a yanke hannun nasa. Allah yake jaza'an bima kasaba, sakamakon abin da suka aikata, nakalan ay uqubatan min Allah. Kun gane ko? Ukuba, mutum a akabtar da shi, a azabtar da shi saboda abin da ya aiwatar. Kun gane ko? Idan mutum ya yi wani abu, kar a ce a za a da shi, to ka tafi babu laifi. In kai haka, gobe ma zai sake aiwatar su. Alal akal idan shi bai yi ba, wani wanda ya gani ya yi an ƙyale shi, shi ma gobe zai jarraba irin wannan abu. Kun gane ko? Yara ne a gida, ba don ba a son su ba ake ajiya musu hukuma idan suka yi wani abu.
Akan yi musu hukuma ne saboda wannan wanda ya yi kar ya sake maimaita yin wannan abu, ko kuma waransa ɗan uwansa da bai yi ba kar ya ce ai kiyawa ne ma yayi wannan abun ba taɓa shi ba, saboda haka babu laifi kuma mai wannan abu. Kun gane ko? Saboda wannan ne ake hukuma. Kun gane? Shine anan Allah ya ce faj'alnaha nakalan, mun sanya wannan abun nakalan ai hukubata. Kun gane ko? Ya zama azaba. Kun gane? Wadanda suka ce a ibra anan suna da hujja. Me yasa? Ai wadanda suka yi wannan abun su suka azabta su, ko ba haka ba? Wadanda suka yi su ne ya kamata a yi musu hukuma. To wadanda ba su yi ba fa, ya zame musu ibra. Kun gane ko? To wadanda suka yi ya zame musu azaba, amma wadanda ba su yi ba ya zame musu ne, ya zame musu ibra. Kun gane ko? Shine faj'alnaha nakalan lima bayna yadayha, wadanda abin ya faru a gaban su ya zame musu ibra, wa ma khalfaha, wadanda za su zo nan gaba idan suka karanta ayan da aka azabtar da su, su ma ya zame musu ibra. Kun gane ko? Wa mau'izatan lil muttaqina, kuma waɗanda suke suna jin tsoron Allah subhanahu wataala ya zame musu abu wa azuwa da yake Allah.
وإذ قال موسى لقومه إن الله يأمركم أن تذبحوا بقرة. قالوا أتتخذنا هزوا؟ قال أعوذ بالله أن أكون من الجاهلين.
Allah ya ce wa manzon Allah, ya manzon Allah, tunawa wannan al'umma yayin da Annabi Musa ya ce wa jama'arsa, inna Allah ya'murukum, Allah subhanahu wa ta'ala yake umurtan an tazbahu bakara, domin ku yanka albakara. Albakara shine shanu ko shanaye. Kun gane ko? Albakara ba macen shanu ake cewa ba, sa ko saniya dukansu bakara ne. Kun gane ko? Tawu anan farika ne bainal jam'i wal mufradi. Daman ai ta irin wannan yana zuwa da manoni guda huɗu. Kun gane ko? Akwai ta da yake zuwa bi ma'ana farika bainal jam'i wal mufradi. Akwai ta da yake zuwa farika bainar rajuli wal untha. Akwai ta da yake zuwa lil mubalaga. Akwai ta irin wannan da yake zuwa lil sakti. Kun gane ko? Wurare guda huɗu yake zuwa. A nan ya zo ne ya bambanta tsakanin jam'i da mufradi. Duk lokacin da aka ce albakaru, abin da ake nufi shine mai shanaye. In aka ce albakaratu shine shanu guda ɗaya. Kun gane ko? A nan ta'un yake bambanta tsakanin jam'i da mufradi ne. Kun gane ko? Baya bambanta tsakanin mace shaniya da namijin shanu. Kun gane ko? Idan misali aka ce rajulun ka'imun wa imra'atun ka'imatun, kaga aka ce rajulun ka'imun, namiji yake saye, wa imra'atun ka'imatun, mace take saye, kaga attawu anan an kawo shi ne alfarika baina ar-rajuli wal unsa. Kun gane ko? Akan zuwa da ma'ana mubalaga, an ce al'alimu, za ce al'allamatu, ko ba haka ba? Al'allama ya kara malantar shi, ya kara wa alimu, shi yasa farika bainal alimi wal allama. Kun gane ko? Al'allama, in aka ce allama an kawo shi ne saboda ƙwarewar shi wurin malanta. Kun gane ko? Yakan zuwa da ma'anar sakt, kawai an kawo ne saboda kawai a ajiye magana haka. Ma agna anni maliya, halaka anni sultaniya. Ma agna anni maliya, ai ka ce mutum zai iya ya tambaya ya ce ai ba ajiye duko guda biyu ba a kai, ai babu bambanci tsakanin. Daman idan ma ta'un din an zo wurin sakti, wurin wasul ne ake kiran shi. Ai wurin sakti daman hali, ko ba haka? Eh na shi yasa yakan zuwa da ma'anar sakti. Ma agna asali anni mali ne, halaka anni sultani ne, amma aka kawo aka ce maliya, halaka anni sultaniya. Kaga wurare guda huɗu nan da ke yake so. Kun gane ko? To anan yace inna Allaha ya'murukum an tazbahu bakara, kawai ku yanke shanu guda ɗaya ko saniya. Kun gane ko? Babu bambanci ku yanka sa namiji ko ku yanka saniya mace, ko wanne ku yanka babu laifi. Kun gane ko?
Kalu, suka ce ma Annabi Musa, atattakhiduna huzwan? Shin kana son kai mana izgili ne? Ka ɗauke mu abin izgili? Kun gane ko? Huzwan an yi shi kira'a har da ɗaya guda uku. Kun gane? Akwai waɗanda suka karanta huzwa, huzwa. Kun gane? Huzwa, ko shi Hafs ma ya karanta shi ne, ya karanta shi huzwa. Kun gane? Akwai wanda suka karanta huzuwa, akwai wanda suka karanta huzu'a. Kun gane ko? To kaga jamhuri sun karanta shi huzu'a, Hamza ya karanta shi huzuwa saktan wa waslan. Kun gane ko? Khalaf, wannan wa yake da suna, Hafs ya karanta shi huzuwa saktan wa waslan. Kun gane ko? Waqfan wa waslan ya karanta shi ne huzuwa, huzuwa, ai bi mana mahzuwan. Kun gane ko? Kira'an jamhur atattakhiduna mahzu'an, mahzuwan da mahzu'an duk abu ne. Kun gane ko? Dama ai huzuwa fu'ul yakan zuwa da ma'ana maf'ul. Atattakhizuna maf'ulan shine mahzu'an, ko ba haka? Ku riƙe mu abin izgili ne, ya Annabi Musa? Za ka yi mana, ka riƙe mu, ka ɗauke mu mu abin izgili ne? Mu muna ce yanzu gashi mutum ya mutu, kai mana bayani wa ya kashe shi, za ka kawo mana ma'ana ka ce mana mu yanke shi sa ko shaniya. Kana so kai mana izgili kenan. Kun gane ko? Atattakhiduna huzwa, ai mahzu'an, abin izgili ka ɗauke mu. Annabi Musa ya ce a'udhu billah. Kun gane ko? Na nemi sani daga Allah an akuna min jahilina, in kasance cikin masu izgili. Kun gane ko? Shi aljahalu yakan zuwa da manoni kamar huɗu ko biyar a cikin Alkur'ani. Yakan zuwa da manan jahilci, yakan zuwa da manan rashin gane bayani, yakan zuwa da manan rashin gane abin da yake ɓoye, yakan zuwa da manan jahilci sansa. Kun gane ko? A nan abin da yake nufi shine izgili. A'udhu billahi an akuna min al-jahilina, ay min al-mustahzi'ina, wadanda suke ma mutum mutane izgili. Subhanallah, Allah rufa asiri in zama haka. Ai babu wani mutabaka tsakanin izgilanci da jahilci a nan, ko ba haka ba? Jahilci yake sa izgilanci ba. To a nan abin da ake nufi, ina jin ina neman sani a wurin Allah in zama masu izgili, shine jahilci. Kun gane ko? Lokacin da aka ba Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama bayani akan annabawa da irin jarabtawa da yake faruwa da su, yake kad na'lamu innahu la yahzunuka alladhi yaquluna fa innahum la yukadhibunaka walakinna adh-dhalimina bi ayati llahi yajhaduna wa laqad kudhibat rusulun min qablika fasabaru ala ma kudhibu wa utu hatta atahum nasruna wa la mubaddila li kalimati llahi wa laqad ja'aka min naba'il mursalin wa in kana kabura alayka i'raduhum fa in istata'ta an tabtaghiya nafaqan fil ardi aw sulaman fis sama'i fata'tiyahum bi aya walau sha'a Allahu lajama'ahum 'ala al-huda fala takunanna min al-jahilin. Kun gane ko? Wanda aka masa bayani amma baya fahimtar abin da ake faɗa masa. Kun gane ko? Kaga wannan ba jahilci ba ne, rashin fahimtar bayani. Abin da aka maka bayani daban, amma kuma kai ma abin da kake sammaci daban. Ai an ce maka wa ila Madyana akhahum Shu'aiba kana ya qaumi ibudullaha ma lakum min ilahin ghayru. Kaji abin da ya faru da shi sakamako, ko ba haka? Wa ila Samud akhahum Saliha kana ya qaumi ibudullaha ma lakum min ilahin ghayru. Kaji abin da ya faru tsakanin shi da mutanensa, ko ba haka? Wa ila Adin akhahum Huda kana ya qaumi ibudullaha ma lakum min ilahin ghayru. Wa ila Samud akhahum Saliha. Wannan duka mun yi maka bayanin su, ko ba haka? To yanzu waɗannan annabawa gaba ɗaya daga baya dai mutanen da suka kawo da'awan ba su karɓa ba, ban ma sun yi inkurin su kashe su, ko sun yi inkurin koransu daga garinsu, ko ba haka ba? Kai da kanka ma ai lokacin da aka maka wahayi, Nana Khadija ta ɗauke ka ta kai ka wurin Waraka bin Nawfal, sai Waraka yake maka ya laita kuntu hayyan idh yukhrijuka qaumuka, ko ba haka yake? Ina ma da ake ina raye lokacin da mutanenka za su kore ka a wannan garin Maka. Sai manzo Allah yake awa mukhrijiyahu Mutanen Makka za su kore ni, sansan soyayya da suke nuna min a garin nan har zai kai da kora. Yake ai babu wanda ya kawo irin abin da kai ka kawo face sai an kore shi daga garin su. Kun gane ko? Yace in dai ina raye lokacin da za su kore ka, zan baka gudunmuwa, zan taimaka maka ne. Kun gane ko? Shi yasa malama suka ce Waraka ya musulunta, tunda ya yadda da abin da manzon Allah ya kawo, yadda shi kaɗai ya wadatar ya musulunta. Kun gane ko? To yanzu manzon Allah, kai da aka yi maka waɗannan bayanan gaba ɗaya duka, amma yanzu kana takaicin abin da mutanen Makka suke yi. Kun gane ko? Allah ya ce walau sha Allahu la jama'ahum ala al-huda, inda Allah ya so da ya tattara su akan shiriya. Fala takunanna minal jahilina, kada ka kasance wanda baya fahimtar bayani. Kun gane ko? Annabi Nuhu alaihi salam, lokacin da Allah subhanahu wataala ya so ya halaka jama'ansa, tun da farko Allah yake wala tukhatibni fil ladina zalamu innahum mughraqun. Yace wayannan mutanen zan halaka su, amma kada ka kuskura cikin waɗanda suka yi zalunci ka ce ya Allah ban da wani. Tun da farko an faɗa mishi, ko ba ka? Amma daga baya ya zo batun dai shi sai ya ce inna ibni min ahli wa inna wa'daka alhaq wa anta ahkamul hakimin. Allah yake qala ya Nuhu innahu laysa min ahlika innahu amalun ghayru salih fala tas'alni ma laysa laka bihi ilm inni a'izuka an takuna min al-jahilin. Kun gane ko? Aka ce masa ya Nuhu, ai dan nan naka baya cikin ka, ai tun da farko abin da nake maka bayani kenan, baka fahimta ba. Wala tukhatibni fil ladina zalamu, kai kana nufin mutanen nesa nake nufi, a mutanen da ke cikin ka, in dai sun yi zaluncin azaba zai shafe su. Lokacin da ya shafe su, kada ka ce ya Allah ban da wani, abin da nake nufi kenan. Kun gane ko? An yi maka bayani baka fahimci bayanin ba, shi ma jahilci ne. Kun gane ko? To saboda wannan jahilci yakan zuwa da ma'anoni da dama. Jahilci yakan zuwa da ma'ana, yani baka san abin da baya za ta haifu ba. Kun gane ko? Zahirin kadai kake gani, amma menene al'amarin da zai zo nan gaba, rashin wannan tunanin shi ma jahilci. Annabi Yusuf alaihi salam, lokacin da ‘yan uwan shi suka zo wurinsa, falamma dakhalu alaihi qalu ya ayyuhal azizu massana wa ahlana ad-durru wa ji'na bi bida'atin muzjatin fa'awfi lana al-kayla wa tasaddaq alaina inna Allaha yajzi al-mutasaddiqin. Yace musu ne qala hal alimtum ma fa'altum bi Yusuf wa akhihi id antum jahilun. Shin kun san abin da kuka ma Yusuf da ɗan uwansa? Ai lokacin ba ku san al'amarin Yusuf zai zama haka. Kun gane ko? Shine jahilci kenan. Kun gane ko? Al'amarin Yusuf yadda zai kasance daga baya ba ku sani ba, shi yasa. Kun gane ko? To mutum rashin sanin ma'awannan al'amari shi ma jahilci ne. To a nan amma abin da Allah ke nufi shine Allah nake roko Allah ya sare ni in zama cikin waɗanda suna izgili. Me yake a gaba?
قالوا ادع لنا ربك يبين لنا ما هي. قال إنه يقول إنها بقرة لا فارض ولا بكر عوان بين ذلك فافعلوا ما تؤمرون.
Bayan wannan sai suka san kaman abun ba izgili ba ne. Ashe Annabi Musa alaihi salam abin da yake faɗi gaskiya yake faɗa. Sai suka ce ud'u lana rabbaka, kama tambaye mahalicin naka, yubayyin lana, yayi mana bayani, ma hiya, wani irin sa ne ko saniya, shekarunta nawa wanda za mu yanka. Kun gane ko? In ba don Yahudawa ba ne, da ma kawai su je su kama ko ɗan maraki ko shanu ko sa, abin da aka faɗa musu kawai ka je kai. Kun gane ku? La tas'alu an ashiya'a in tubda lakum tasu'ukum. Duk abin da Allah subhanahu wa ta'ala bai yi maka bayani akan cewa ga yadda abin yake ba, ka yi kawai abin da aka faɗa maka. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da ya zo yake inna Allah farada alaikum alhajja fa hujju. Allah subhanahu wa ta'ala ya farlanta muku aikin hajji, ku yi aikin hajji.
Da ya bayani, wani ya tsaya yake, "Ya Rasulallah, a fi kulli amin, shin kowane shekara aka farlanta mana?" Ina ruwanka? Inda kowane shekara ne an faɗa ba. An ce dai an farlanta maka a aikin hajji kai. Kawai kai kai. In za ka iya yin kowane shekara kai. In ba za ka iya ba, in kai sau ɗaya wadata. Manzo Allah ya shiru. Yace, "Inna Allah farada alaikum alhajj fa hujju." Allah subhanahu wa ta'ala ya farlanta muku aikin hajji, ku yi aikin hajji. Sai ya ce, "A fi kulli amin ya Rasulullah, shin kowane shekara ne?" Ya sake mai. Manzo Allah ya ƙyale shi, bai mishi magana. Yace, "Inna Allah farada alaikum alhajj fa hujju." Sai sake maimaita ya ce, "Ya Rasulullah, a fi kulli amin, kowane shekara?" Manzo Allah sai ya ce, "Da'uni ma taraktu. Ku bar ni wurin da na bar ku. Inda kowane shekara ne, ni ya kamata in yi bayani kowane shekara. Amma tun da ban ce kowane shekara ba, kar ku tambaye ni akan abin da ban faɗa ba." Kun gane ko? Inda nake na'am, da ya wajaba akan haka manzo Allah ya ce. Inda kake fa fi kulli amin, in nake na'am, sai ya wajaba akan kuma ba za ku iya. Kun gane ko? To a nan sai suka fara sananta, suka ce, "Ya Musa, ud'u lana rabbaka." Kamata mai mahalicin naka, yubayyin lana ma hiya, yayi mana bayani wani irin shekaru za mu yanka. Kun gane? Yayi mana bayani akan shekarunsa. Shin karama ce, dan maraki karama ko babba, ko wanda take da shekaru? Yayi mana bayani. Sai Allah ya ce, "Qala innahu yaqulu." Haka ne? "Qala innahu yaqulu innaha baqaratun la faridun wala bikrun." Allah subhanahu wa ta'ala ya yi muku bayani, la faridun ba wanda ya manyanta gaba ɗaya ba ya tsufa. Kun gane? Wala bikrun ba karama sosai ba. Awanun baina zalik, tsaka tsaka tsakanin wanda yake ya tsufa da wanda yake karama dan maraki. Ku je ku nemi kowanne daga cikin wannan ku yanka. Ba magana ya kare ba. Me ya kamata su je su aiwatar kowane irin sa wanda bata tsufa ba kuma ba karama ba su yanka. Me yake suka ce? Na'am, faf'alu ma tu'marun, ku je ku aiwatar da abin da aka ba ku umarni. Har yanzu tambayan bai kare ba, sun sake ce me?
قالوا ادع لنا ربك يبين لنا ما لونها. قال إنه يقول إنها بقرة صفراء فاقع لونها تسر الناظرين.
Sun sake ce, "Qalu ud'u lana rabbaka." Suka ce, "Ya Musa, ka tambaye mahalicin naka." Duba, maganganun ma irin na rashin kunya ne. Irin lafazi da ma suke yi babu adabi a ciki. "Ud'u lana rabbaka," ka tambaye mahalicinka. Su ba mahalicin su ba. Su ma ce "Ud'u lana rabbana." Amma suka ce "Ud'u lana rabbaka." Ka tambaye mahalicinka da kake faɗa. Yubayyin lana ma launuha. Wane irin launi ke ɗauke da wannan shanu da za mu yanka? Wane irin launi yake da shi? Mun gane? Wane irin launi? Ja ne, fara ce, mun gane? Baka ce? Wane irin launi ke ɗauke da shi? Ka san shi Allah baka masa shi. In ka ce ba za ka bi lafiya ba, to za ka wahalar da kanka ne. Kun gane ko? Sai Allah subhanahu wa ta'ala sai yake musu me? "Ud'u lana rabbaka yubayyin lana ma launuha." Kala yake, "Innahu yaqulu innaha baqaratun." Haka ne? Safra'u faqi'un launuha. Safra'u yellow. Kun gane? John ko? Yellow ne, kala ne. John. Na'am, yellow. Faqi'un launuha, wanda launinsa yana walkiya, ruwan zinare kenan ko? Tasurrun nazirina, wanda yake kawatawa mai gani. In mutum yana gani abin zai bashi sha'awa. Kun gane ko? Zai ga kyawun shi yana walkiya. In aka ce yellow ne, faqi'un launuha, me ake nufi? Ruwan zinare kenan. Kun gane ko? Tsakaninku da Allah, a cikin ku wa ya taba ganin shanu ko shanaye ruwan zinare? Babu shi.
Ku gane? To Allah tun da wahala suka ɗauka wa kansu, Allah ya so ya wahalar da su kenan. Allah ya ce ku je ku nemi ruwan zinari ku yanka. Me suka ce a gaba?
قالوا ادع لنا ربك يبين لنا ما هي إن البقرة تشابه علينا وإنا إن شاء الله لمهتدون.
Qalu lana rabbaka, suka ce ya Musa alaihi salam, ka tambaye mahalicinka, yubayyin lana ma hiya, yayi mana bayani har yanzu shin wane irin shanu yake buƙata, wanda take aiki ko wanda an bar shi a cikin garki. Ku gane? A can sun tambaye shekaru, a nan suka sake tambaye launinsa, a nan kuma suka ce wane iri ne, wanda take garke, wanda an ajiye ta tana aiki. Kun gane ko? To a nan Allah sai ya ce me? In suka ce innal bakara tashabaha alaina, hakika shanayen sun shige mana duhu, ba mu san wanne za mu yanke ba daga ciki. Kun gane ko? Kaga yanzu a nan innal bakara jam'i kenan. Kun gane? Ba a ce al-bukur, ba a ce innal bukura, a innal bakara ne. Kun gane ko? Innal bakara, su shanayen a can muka ce bakaratun saboda an kawo tawul marbuta ya zama shanu guda ɗaya. A nan da aka ce innal bakara aka share tawu ya zama me? Ya zama jam'i kenan. Shanayen ta shaba alaina, sun shige mana duhu. Suka ce wa inna insha Allah, in Allah ya so la muhtadun, za mu shiri. Kun gane ko? Manzon Allah ya ce in ba don suka ce wa inna insha Allah la muhtadun ba, yake wallahi zuwa ran tashin alkiyama ba za su samu abu daidai ba. Kun gane ko? Za su fada, Allah zai fada musu abin da ba za su samu ba. Za su fada, Allah zai maimaita musu da wanda ba za su samu. Kun gane ko? Suka ce wa inna insha Allah la muhtaduna. Me yake a gaba?
قال إنه يقول إنها بقرة لا ذلول تثير الأرض ولا تسقي الحرث.
Na'am.
تثير الأرض ولا تسقي الحرث مسلمة لا شية فيها. قالوا الآن جئت بالحق فذبحوها وما كادوا يفعلون.
Na'am, suka ce kala innahu yaqulu innaha bakaratu. Har yanzu Annabi Musa alaihi salam yana musu bayani. Yace innahu yaqulu innaha bakaratun, abin da Allah ke so shanun da la dalulun ai la madillatun bil amali, wanda ba kaskantar da shi ba wurin aiki. Tuthirul arda, ba wanda yake ta noman kasa ba, an aje mishi garma abun noma yana ta noma ba, a kun gane ko? Anan la zalulun la tuthirul arda, haka ne, kun gane ko? Wannan jumla daman ai fili mudari yana kama da ismi, ko ba haka ba? Kamanceceniya fili mudari'i ya rabu kashi biyu. Rabin shi yakan ɗauka ism, rabin shi yakan ɗauka fi'ili. Kun gane ko? Akwai fili mudari'i, akwai fili madi, akwai filul amr. Kun gane ko? Filul madi da filul amr kasantuwansu a jikin fi'iltaka tabbatattu ne. Amma fili mudari'i wani lokaci yayi mushabaha da suna, wani lokaci yayi mushabaha da mai fi'ili. Kun gane ko? Rabi da rabi yake. To a nan ai fili mudari yakan zuwa ya ɗauki badal, ko ba haka ba? Yudha'af lahu al'adabu yawm al-qiyama wa yakhludu fihi muhana. Kaga yudha'af badal ne na fi'ili da ya gabata, ko ba haka ba? Kun gane? Ai badal yakan zuwa ism ne yakan ɗauka badal ba fi'ili ba. Kaga fi'ili mudari ya ɗauki badal, ko ba haka ba? To a nan shi ma la zalulun tuthirul arda, tuthirul arda sifa ne na zalul. Kun gane ko? Shi yasa shi ma ladin dole sai ya shiga ciki. Kun gane ko? La zalulun ba wanda yake an kaskantar da shi wurin aiki ba. Tuthirul arda ba wanda yake ta noma an aje mishi garma ya zama shanun aiki ba. Wala taskil harsa ba wanda yake shayar da gona ba. Kun gane ko? Musallamatun Wanda yake da lafiya, la shiyata fiha, bai da wani alamun aibi a jikinta. Kun gane ko? Sai suka ce qalu al'ana jita bil haqqi, yanzu tukunna gaskiyan ya fita boro-boro. Kun gane ko? Idan muka ce al'ana jita bil haqqi, yanzu tukunna ka faɗi gaskiya, wannan fassara bai yi ba. Kun gane ko? Wannan mahzufat da jiya muke faɗa ya shiga nan. Al'ana jita bil haqqi alwadih. Kun gane ko? Gaskiyan sai yanzu tukunna ya bayyana gare mu. Tun lokacin da muna ta tambayar nan, gaskiyan bai bayyana gare mu ba. Kun gane ko? Ba suna tuhuma Annabi Musa alaihi salam maganganun da ya faɗa a baya kariya ne, yanzu tukunna ya faɗi gaskiya ba. Amma idan muka ce sai yanzu ka faɗi gaskiya, me yake nufi da bayanan bayan? Kariya kenan, sun kafirta kenan. Wannan maganar kada in ka cewa ba annabi ka faɗi kariya a baya, ka kafirta. Kun gane ko? Saboda wannan malaman tafsiri suka ce abin da suke nufi ne yanzu tukunna gaskiyan ya bayyana gare mu. Kun gane ko? Al'ana jita bil haqqil wadih. Fa zabahuha, sai suka je suka yanka wannan, wa ma kadu yaf'aluna, saura kiris da ba su aikata wannan abin ba. Kun gane ko? Irin take-take da suke yi, saura kiris da a ce ba su yi wannan, ba su aiwatar da abin da aka umurtar su ba. Kun gane ko? Shin me ma ya faru ne? Za mu ji a nan gaba. Me ya ce a gaba?
وإذ قتلتم نفسا فادارأتم فيها والله مخرج ما كنتم تكتمون.
Na'am.
فقلنا اضربوه ببعضها كذلك يحيي الله الموتى ويريكم آياته لعلكم تعقلون.
Allah yake fa zabahu hawa ma kadu yaf'aluna, saura kiris da ba su aiwatar da wannan abin da ake musu umarni ba. Me yasa? Saboda rashin samun shi. Gane ko? Saboda zaka iya ka tarar da mutum 1000 a duniya masanin dabbobin gida, amma bai taba ganin, da kyar ka samu mutum ɗaya a cikinsu ya taba gane mai idonsa shanu wanda yake launinsa ruwan zinari, safara'u ma faqi'un launuha tasurrun nazirina. Kun gane ko? John yellow yellow ma tana walkiya kamar ruwan zinari, da kyar da ka samu. Kun gane ko? To duk take-take da suka yi ba su samu wannan ba, sai wuri mutum ɗaya suka samu. Wani mutum wanda yake ma mamarsa biyayya, yana da shanu ɗaya abin da Allah ya bashi a duniya. Su kuma wannan shanun dole sai sun saye ta, shi kuma yake ba zai sayar da shanun ba. In suna son sa saya, sai dai kuɗin shanun shine su je su yanka shanun, wannan fatan shanun su cika ta da zinari, shine kuɗin shanunsa. Dole suka yi haka, suka je suka yanka shanun, sai suka cika wannan fatan da zinari suka kawo mishi, shine kuɗin shanun da suka saya. Kun gane ko? Saboda a wuri ɗaya suka samu duk neman da suka yi. Shine Allah ya ce fa dhabahuha wa ma kadu yaf'aluna, saura kiris da ba su aiwatar da wannan abin da Allah ke ba su umarni ba. Kun gane ko? Allah ya ce abin da ya faru, duba irin Qur'ani. Yanzu wannan abin in ba don Qur'ani ba ne, wallahi ba za ka taba fahimta wannan kabiyan ba. Yanzu duk bayanin da muka yi nan fa, Allah bai ce mana me ya faru ba. Sai bayan da aka ba da labarin tukunna, aka zo aka ce ai ga ma abin da ya faru. Kun gane? Me ya faru tukunna aka ce ma a yanka shanu? Allah ya ce wa iz qataltum nafsan, yayin da kuka yi kisa a tsakaninku, fadara'tum fiha, sai kuka fara ture-ture, takhasamtum fiha. Kun gane ko? Wannan ma ya ce wane ne, wane ma ya ce, kun fara husuma a tsakaninku, takhasamtum wa tadafa'tum, kun fara ture-ture tsakaninku. Kun gane ko? Ba a samu sayayyen mutum wanda tabbaci shi yayi wannan abun ba. Fadara'tum fiha. Allah ya ce wallahu mukhrijum ma kuntum taktumuna. Allah subhanahu wata'ala zai fito da abin da kuke boyewa a tsakanin. Kun gane ko? Fa kulna, muka ce idribuhu bi ba'dha, wannan sashin wannan shanun ku ɗauki naman Ku bugi wannan wanda ya mutu, fadribu bi ba'dihha. Shi ne kawai. Kazalika yuhyi Allahu al-mauta wani jumla ne daban. Yanzu dan Allah, idan da maluman tafsiri ba su yi musahama cikin bayani ba, ya za ka yi ka fahimci wannan jumla duk larabcinka? Kawai labarin kenan. Wa idh qataltum nafsan fadara'tum fiha wallahu mukhrijun ma kuntum taktumun fa kunna dribuhu bi ba'dihha. Magana ya kare. In gane ko? Abin da ya faru ne cikin Banu Isra'ila, wani mutum wasu suka ce yana da dukiya kuma shi bai da magada. Saboda rashin magadan da ya sa akwai ɗan ɗan uwan shi, idan ya mutu wa zai gaje shi? Ɗan ɗan uwan nashi shi zai gaje shi. To sai ya yi gaggawa ya je kashe shi saboda ya gaje shi. Gane ko? Bayan ya kashe shi kuma ya ɗauki gawan ya je ya ajiye garkan wasu mutane daban. Su suka ce ba su san da wannan kisan ba. Shi kuma ya nace cewa an kashe masa baffansa, saboda haka yana neman diyya bayan shi ya kashe. Sai labarin ya zo wurin, suka kawo wurin Annabi Musa alaihi salam, ga fa abin da yake tafi da mu. Gane ko? Sai Annabi Musa ya ce to yanzu abin da za ku yi, ku je ku yanka shanu kawai ya kare. Kowane irin shanu yanzu zai yanka. Abin da ake buƙata kawai a ɗauki wani ɓangare na shanu a zo a bugi wannan gawan, gawan kawai ta tashi. Ku gane ko? Shi yasa aka ce ku je ku yanka shanu, ba so a wahalar da ku ba, amma ku kuka kirkira wa kanku wahala. Kun gane ko? Manzala sallallahu alaihi wa sallama yake in ba don sun ce insha Allah la muhtaduna ba, har zuwa ran tashin alkiyama za su yi ta tambaya, Allah zai ba su ansa, za su yi ta tambaya, Allah zai ba su ansa, buƙatar su baya biya. Kun gane ko? To mutum musulmi abin da ya wajaba gare shi shine duk abin da ka ci Allah ya ce, annabi ya ce, ko za ka iya aiki da shi ko ba za ka iya ba, ka yarda a zuciyanka Allah ne ya faɗa ka karɓa. Kar ka ce za ka yi musu da wannan abin da Allah ya ce. In ka ce za ka yi musu, Allah zai azabtar da kai. Daga baya kuma me? Daga baya ka zo ka sallama wa al'amarin Allah subhanahu wa ta'ala. Anta turidu wa ana uridu, la yakunu illa ma uridu. Fa in sallamtani kafaituka wa illa ajastuka, thumma ba'da dhalika la yakunu illa ma uridu. Haka Allah ya ce cikin hadisi kudusi. In kai ka so wani abu, ni kuma na so sabanin abin da kai kake so. Allah ya ce in ba nawan ba ne baya wakana. In ka sallama min, ka yarda da nawan, kafaituka. Nawan zai afku kuma ni kuma zan yi maka abin da kai zaka ji daɗi. Amma wa illa in ka ce na Allah ba zai yi wa ba, ajastuka, Allah zai ce zan baka wahala, zan wahalar da kai. Thumma ba'da zalika la yakunu illa ma uridu. Daga ƙarshe in ba nawan ba ne, in ba abin da nake son ba ne baya wakana. Kun gane ko? Saboda wannan shine mu dinga sallama wa umarnin Allah subhanahu wataala. A nan duba duk wahalhalun da suka sha sai suka kirkira wa kansu. Inda sun bi umarnin Allah ne, sun je sun yanka wannan, sun je sun bugi mutumin nan da ya tashi. Kun gane ko? To daga ƙarshe sun je sun samu wannan, suka yanke ta, suka ɗauki wani ɓangare daga jikin, sun je sun buga mutumin nan sai ya tashi ya ce wane ne ya kashe ni? Kun gane ko? Lokacin nan sai ɗan babban nashi shi ya kashe shi. Kun gane ko? Abin da ya faru kenan. Insha Allah saboda kurewar lokaci za mu iya mu takaita a nan. Abin da muka faɗa daidai Allah samu tare a cikin lada, kurakuranmu Allah subhanahu wa ta'ala ya yafe mana. Barakallahu fikum.